Za a fafata tsakanin wato Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmada da wato Alhaji, wato dan gidan Alhaji daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan dai, Yahayan Tarasa. Damban na naira 50,000 shi da ɗan gidan Alhaji Yahayan Tarasa nan da zare. To ga ɗan gidan Alhaji nan shi ma nan da zare. Wannan damban da su fafata yanzu na naira 50,000 tsakaninsa da
Shirme ne ma ni in ka biye mun. Wallahi shirme ne, ba da lokacin da
Ga Musa mai roƙo can.
Ya bai kamata ma haka ba, na zo duba kara ka cewa kan taɓa maka kara ka me zan taɓa
Ai ni kai na tsaya mana, ni ai ba zan sa kare da abokin wasa na zai.
Ba ka da asirin da zan taɓa maka kara wallahi. Bawa ne fa.
Ba ruwanka da shi, ko me zai ce ma ina ruwanka? Shi aikin sa, kai aikin ka, iyakacin ka dubawa.
Shikenan.
Da bai ma ba kai magana, ba ruwanka da wani.
Nan ya riga ya shigo fili domin fafata wannan dambe na naira 50,000 tsakaninsa da Yahayan Tarasa a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakoya da ke nan sabon garin jihar Kano. Ni mai kawo muku wannan dambe, sunana Aliyu Muhammad. A tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya muke kawo muku irin wannan shahararren wasa na dambe a jihar Kano a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti da ke nan filin wasa na Ado Bayero Sakoya da ke sabon garin jihar Kano. Ɗan gidan Alhaji shi yake sanye da wando baki dogo, inda Yahayan Tarasa shine mai hula ta saƙi da gajeren wando. A ga sunan za su taka wannan dambe. Sana addu'a. Ɗan gidan Alhaji na zagaye fili. Yayan Tarasa, ɗan gidan Alhaji yana tasa addu'a ita ma shi ma. Ga shi nan Yayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗan gidan Alhaji daga ɓangaren Jamus. Ga shi nan, ga damban nan Alhaji, ɗan gidan Alhaji daga ɓangaren Jamus, Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Damban nan kamar ba a taɓa yin sa ba fa. Ɗan gidan Alhaji Yahayan Tarasa, ɗan gidan Alhaji Yahayan Tarasa, ɗan gidan Alhaji Yahayan Tarasa. Ɗan gidan Alhaji ya fara kai mummunan hari. Ɗan gidan Alhaji ya fara kai hari. Ya cire layinsa ya sa aljihu. Ga damban nan dai, ɗan gidan Alhaji Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa, ɗan gidan Alhaji shine mai dogon wando. Ga damban nan dai, ga damban ɗan gidan Alhaji daga ɓangaren ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Alhaji, ya shi ɗan gidan Alhaji. La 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 la, ya suma da ɗan gidan Alhaji, ya farmaki ɗan gidan Alhaji a da'ira ta farko, a da'ira ta farko, a cikin ƙasa da minti 3 ya buge ɗan gidan Alhaji damban naira 50,000. Wallahi a ƙasa da minti 3 ya farmaki ɗan gidan Alhaji ya buge shi a da'ira ta uku, da'ira ta farko, a damban da aka fafata na naira 50,000 a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ali da ke nan filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan sabon garin jihar Kano. Ni mai kawo muku wannan damben suna Aliyu Muhammad a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV. Da kuma dambar da fafata nan yanzu, ga dambar da fafata nan yanzu tsakanin na Kajiji daga ɓangaren, wato na Kajiji daga ɓangaren Jamus da wato Garkuwan Dutse daga ɓangaren Kudu. Damba ne na mai girma gwamna, wato mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Wato shi wannan dambe damba ne na naira miliyan 2. Ga Garkuwan Dutse nan na ɗaurewa, zai fafata damban da shi da na Kajiji daga ɓangaren Jamus. Wannan damba dai Dambe ne na naira miliyan 2. Wannan dambe za a fafata shi yau, za mu ce Alhamis, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 7 shekara ta 2024 a wannan gidan dambe na Mamman Bashar Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke nan sabon garin jihar Kano. Masu kallo, ga na Kajiji nan shi ma na naɗa zare. Na Kajiji yana naɗa zare daga ɓangaren Jamus, shine mai sanye da bulun ɗamara. Na Kajiji shine ke naɗa zare yanzu ga shi nan. Na Kajiji daga ɓangaren Jamus yake naɗa zare ga shi nan. Daga garkuwan dutsen nan makaɗa sun ɗauko shi, shi yake sanye da jaɗa mara. Garkuwan dutse yake sanye da jaɗa mara, ga shi nan makaɗa sun ɗauko shi yana girgiza a wannan dambar zafa fata na naira miliyan 2 na mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Garkuwan dutse shi da na Kajiji ne za su fafata wannan dambe a wannan gidan dambe na Mamman Bashir Altina da ke nan filin wasan Ado Bayero Sakwaya da ke nan sabon garin jihar Kano. To ga na Kajiji nan. Shi ma na Kajiji. Na Kajiji kenan shi ma makaɗa suka ɗauko shi. To ga damben nan na Kajiji daga ɓangaren Jamus Arewa, sai garkuwan dutse daga ɓangaren Kudu a wannan dambe na mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ake fafata a jihar Kano na naira miliyan 2 a wannan gidan dambe na Abubakar Mun Kaila garkuwan dutse, ɗan shekara 23, ɗan jihar Jigawa, Dutse cikin gari. Bakude yana gaida 'yan kallo mai jaɗa mara. Aminu Jibrin na Kajiji, ɗan shekara 33, ɗan birnin Kebbi, Gwandu, Jamus, yana gaida 'yan kallo mai bulin ɗamara. Alƙali ɗan tsakiya wato Femi gashi nan zai hura wasa, gashi na an hura. Na Kajiji garkuwan dutse. Garkuwan dutse shine mai jaɗa mara, inda na Kajiji shi yake sanye da bulin ɗamara. Na Kajiji garkuwan dutse, na Kajiji wato garkuwan dutse ya fara kai mummunan hari. La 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 la, yi ta kare fa. Na Kajiji, na Kajiji, na Kajiji, na Kajiji, na Kajiji, na Kajiji, na Kajiji ya yi hannu, ya yi waifa. Na Kajiji ya yi hannu, na Kajiji ya yi hannu, ya yi hannu, na Kajiji ya yi hannu, na Kajiji. Wallahi na Kajiji ya ce a bawa garkuwan dutse kisa. Garkuwan dutse ya wuce, hannun na Kajiji ya tashi, inda ya ce a bawa garkuwan dutse kisa a wannan dambe. Dan bici, dan bici, dan bici, dogon kwakwabe sa dan bici, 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 dan bici. Shagon inda ya dafe dogon kwakwabe sai dan bici, dan bici, dan bici, dan bici, dan bici, dan bici. Shagon inda, Dan Bici. Ga damban nan an dawo tsakanin Dogon Isiya, Dogon Gogo Besa kenan, da Ɗan Bici Shagon Inda, shi ne mai sanye da hula. Ɗan Bici Shagon Inda. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Dogon Isiya.
To jama'a, Dogon Mamman ya ce fa shi ya ce anya an karɓe shi.
Dogon Gogo Bese. Na Gogo Bese.
Ya ce anya an
Na Gogo Bese.
Ya buga damba ko naira 10
Na Gogo Bese. Na Gogo Bese.
Musa.
Ɗan Bici.
Kai ma munafiki ne.
Ɗan Bici.
Allah munafiki ne.
A Ɗan Bici ya kai hari. Ɗan Bici.
Ka san wanda za su bashi.
Ɗan Bici.
Ka bi su.
Ɗan Bici.
Ɗauki kalangu, Musa.
Ɗan Bici. Ɗan Bici. Sun yi rataya.
Ku ba shi kurda.
Sun yi rataya.
Ɗauki kalangu, ku ba shi kurda.
Sun yi rataya.
A kewaya da shi.
Ɗan Bici.
A kewaya da shi, Musa.
Dogon Isiya, Dogon Gogo Besa kenan. Daga ɓangaren Gurmaɗa. Dogon Isiya. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ɗan Bici.
Dogon Isiya. Ɗan Bici. Dogon Isiya.
Ga damban nan dai. Dukkan su gajeren wando suka sa baƙaƙe.
Dogon Isiya. Ɗan Bici. Dogon Isiya. Ɗan Bici.
Ɗan Bici. Ɗan Bici. Ya buge Ɗan Bici. Ya buge Ɗan Bici Dogon Isiya. Ya buge Ɗan Bici. Ya buge Ɗan Bici. Ɗan Bici.
Ina wani. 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 Shiga riga. Sun shiga riga.
Fafata da bagon 'yan sanda. An bawa wato Sha'aban kisa, Shagon a Gantsare. A wannan dambar za a fafata na mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shagon a Gantsare ya fito fili. To za mu ga Shagon a Gantsare shi zai fafata da Autan Ɗan Bunza. Za mu ga Autan Ɗan Bunza zai fafata wannan dambe ko ba zai fafata ba. To Autan Ɗan Bunza ya ce a bada kisa. To a Shagon Ɗan Bunza ya ce a bawa Shagon a Gantsare kisa domin kamar hannunsa ba shi da lafiya.
Ya koma ɗaukar hoto. Ku ba da kisa.
To Shagon a Gantsare ya samu nasara. Akwai wani mai suna Nura, akwai wani mai suna Nura Coach daga birnin Kebbi ya ce a baka ₦1,000 a Autan Mamman. Me za ka ce wa Nura Coach daga birnin Kebbi?
Nura Coach, to ba abin da zan ce sai godiya. Eh, babbar godiya nake, na gode sosai. Duk wanda ya baka yawo ya mai son ka ne, mai yin ka ne. Na gode sosai, na gode sosai da tallafa, na gode sosai.
To Nura Coach, ga saƙonka ya isa wajen Autan Mamman, gashi ₦1,000 da kace a bawa Autan Mamman, ga Autan Mamman na saƙonka ya isa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.